Yayin da aka shiga kwanaki huɗu kuma na ƙarshe a yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Hamas da Isra'ila, Hamas tana duba yiwuwar tsawaita wa'adin domin ci gaba da musayar waɗanda Isra'ila da Hamas ɗin ke tsare da su. Shugaba Joe Biden na Amurka ya ce yana fatan wa'adin tsagaita wutar zai wuce yau Litinin domin waɗanda aka kama ɗin su samu komawa gida. Sai dai kuma Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya nanata sojin Isra'ilar za su ci gaba da yakar Hamas. Daniel Hagari shine kakakin sojin Isra'ila.
צה"ל ממשיך להתכונן ולהיערך להמשך הלחימה.
The Israeli Defense Forces continue to
Ya ce Isra'ila za ta ci gaba da shirin ci gaba da yaƙin nan, kuma hafsan sojinmu ya iso kudanci inda dakarunmu ke jiran umarni. Da zarar wa'adin dakatar da buɗe wutar ya cika, za mu koma aikin murƙushe Hamas. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya sake jaddada muhimmancin abin da ya kira ɗaukar ƙwaƙƙwaran mataki na rage hatsarin da Falasɗinawa farar hula ke ciki. Da yake magana da takwaransa na Masar Sameh Shoukry, Mr. Blinken ya ce Amurka bata amince da tilasta Falasɗinawa ficewa daga mahallansu ba. Shi ma ministan harkokin wajen Jordan Ayman Safadi ya yi kiran dakatar da buɗe wuta baki ɗaya tsakanin Isra'ila da Hamas.
What we're working for is for this pause to immediately develop into a permanent ceasefire.
Ya ce abin da muke aiki a kai shine tabbatar da tsagaita wutar ya zama na dindindin. Yaƙin nan da aka yi, wato yaƙin nan da ake yi, babu abin da aka cimma sai lalatawa Falasɗinawa muhalli da dukiya da haddasa ƙiyayya a zukatansu. Ya ce za a ɗauki dogon lokaci kafin su warke daga raunin da aka yi musu. Jami'an ma'aikatar tsaron Amurka sun samu kiran da hankali daga sojin da ke jirgin yaƙin ruwa na ƙasar kan karɓe wata tankar mai a Aden da ke tekun ƙasar Yemen. Sun ce tankar, wadda ke cikin jirgin ruwa mai suna Central Park, na ɗauke ne da sinadaran da suke da alaƙa da Isra'ila, kuma dukkan ma'aikatan jirgin ruwan 22 suna cikin ƙoshin lafiya. Tun da fari dai wani kamfani da ke samar da masu gadin teku ya ce 'yan tawayen Houthi da Iran ke marawa baya sun yi barazanar kaiwa jirgin hari idan har bai sauka daga tashar ruwan Hudaida ba. Akalla jiragen ruwa biyu ne dai aka kaiwa hari a yankin a kwanakin nan a tekun Yemen sakamakon rikicin da ke tsakanin Hamas da Isra'ila. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Saliyo Julius Maada Bio ya sanar da cafke shugabannin da suka kai hari barikin soji da gidajen kaso a jiya Lahadi a birnin Freetown. A jawabin da ya gabatar wa 'yan ƙasar dai kai tsaye ta talabijin, ya ce hankula sun kwanta, an kuma ci gaba da gudanar da harkoki yadda ya dace.
All we know is some soldiers went into this military barracks and then seized the armory. I'm told that at least a dozen others.
Wakilin BBC ya ce abin da muka sani shine wasu sojoji sun shiga barikin soji sun ƙwace makamai, an kuma shaida mana nan da nan masu gadin shugaban kasa suka far musu. Shugaba Maada Bio dai bai bayyana su waye mutanen ba, amma ya ce hari ne ga dimokuraɗiyyar Saliyo. Ƙaƙƙarfar guguwa haɗe da ruwan sama sun afka kudancin ƙasar Ukraine, lamarin da aka jima ba a gani ba cikin shekaru a yankin tekun Bahar al-Aswad. Kusan mutane 500,000 da ke zaune a yankin Kirimiya da Rasha ta mamaye suna zaune babu wutar lantarki bayan guguwar ta karya manyan bishiyoyin da suka faɗa kan turakan wutar lantarkin. Guguwar ta kuma janyo ambaliyar ruwa a ƙauyuka da garuruwan da ke kusa. An kuma kwashe mazauna garin Sebastopol bayan ambaliyar da kogin yankin ya yi. Hotunan da aka yada a intanet dai sun nuna biranen Berdyansk da Mariupol da tekun Azov duk sun mamaye da ruwa. Can a yammacin birnin Odessa ma lamarin ya munana. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma da yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu faro daga ƙasar Saliyo. Shugaban ƙasar ya ce an kama akasarin jagororin da suka kai hari a barikin soji da gidajen yari. A jawabin da ya yi ta gidan talabijin, Julius Maada Bio ya ce an fara gudanar da bincike kan lamarin, kuma ya yi alƙawarin hukunta waɗanda suka aikata hakan. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A jawabinsa, Shugaba Julius Maada Bio bai bayyana al'amarin da ya faru jiya Lahadi a matsayin yunkurin juyin mulki ba. A maimakon haka, ya bayyana al'amarin a matsayin abin da ya saba wa doka, kuma a cewarsa dimokuraɗiyya ce aka kai wa hari. Shugaba Bio ya ce lamura sun daidaita a ƙasar da ke yammacin Afirka, kuma an kama akasarin jagororin mayaƙan da suka kai harin.
In the early hours of this morning, there was a breach of security at the military barracks at Wilberforce in Freetown.
Ya ce da sanyin safiyar jiya Lahadi an samu rashin tsaro a barikin soji da ke Wilberforce a birnin Freetown, inda wasu mutane suka kai hari a ma'ajiyar kayan yaƙi na sojoji da wasu wurare a Freetown, ciki har da gidan yarin Pademba. Yayin harin an samu fursunonin da suka tsere, sai dai an kama akasarin jagororin mayaƙan da suka kai harin. Sai dai shugaba Bio bai ƙarin haske akan ko su wane ne suka kai harin ba da kuma bukatunsu. Sai dai 'yan ƙasar Saliyo da dama na kallon tashin hankalin a matsayin yunkurin juyin mulki. A watan Agustan da ya gabata ne aka kama sojoji da dama da ake zargin su da shirya yadda za a yi wa shugaba Bio juyin mulki. A yanzu dai gwamnatin ƙasar ta sanar cewa ta yi wa dokar hana fita sassauci. Ta ce sabuwar dokar hana fitan za ta fara aiki ne yau Litinin daga ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To sai kuma Najeriya, inda rundunar sojin ƙasar ta ce ta kashe mayaƙan Boko Haram da dama, ciki har da manyan jagororin ɓangaren Shekau na ƙungiyar. Rundunar ta ce lamarin ya faru ne a Tagaushe a tsaunin Mandara da ke kusa da jihar Borno. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Rundunar sojin saman da ke aiki a ƙarƙashin Operation Haɗin Kai ta ce mayaƙan sun cimma ajalinsu ne bayan dakarunta sun kai samame a wajen da suka taru. Air Commodore Edward Gabkwet shine kakakin rundunar, kuma ya mani ƙarin bayani akan harin.
To wannan harin an same ta a wani wuri ana kiranta Tagoshe. Tagoshe yana nan a cikin tudun Mandara kusa da Borno State. Da aka gansu sun taru a wuri ɗaya, ɗan wuri ne hakan nan akwai gidaje kamar guda uku ko huɗu. Ba mu san me ya kai su ba, ko sun je meeting ne ko sun je shaye-shayen su ne, ba wanda ya sani, amma sun taru da ka gansu da bindigogin su, kuma akwai trucks ɗin su guda uku sun cika ciki. To aka kewaya aka duba cewa ai wayannan fa lallai idan ba kai musu hari ba kaga za su yi barna. Sai aka jefa bomb kuma da yadda Allah an kashe su da yawa.
Kamar su wane ne da wane ne a cikin su?
An kashe Abu Asad. Abu Asad shi yana aiki da Ali Ngulde. Ka san Ali Ngulde shi ne mataimakin faction din Boko Haram da suke nan da Shekau wanda da aka kashe shi. To duk wayannan yan faction din Shekau faction na abu na Boko Haram. Ali da Abu Asad, akwai wani Ibrahim Nakib, akwai Mujahid Dimtu, akwai Mustapha Munzir. To wayannan su ne manyan da aka kashe a cikin su. Ka san wayannan sauran mutanen su ake sa su a gaba, a je a yi nan, a je a yi can.
Kakakin rundunar sojin saman Najeriya ya ce nasarar da suke samu akan mayaƙan Boko Haram abu ne da ke tabbatar da cewa Najeriya ba ta yi asarar kuɗin da ta kashe domin samun masu kayan aiki ba.
Ya nuna cewa wayannan weapons da ake siya ma Nigerian Air Force da sojojinmu duk ana amfani da shi da ya kamata, kuma dole a wannan lokacin mu gode ma federal government.
To kun sha faɗin irin nasarorin da kuke samu akan waɗannan mutane cewa an fatattake su ko an kashe wasu daga cikin su. Amma kuma sai gashi ko a bayanan ku yanzu da kuka fitar cewa sun haɗa kansu a wani wuri har da motoci hare-hare, kamar ya aka yi aka same suke samun su tattara irin waɗannan makamai har yanzu a hannunsu?
Wannan tambayan mai kyau ne. Kaga wannan tambayan ya kamata ka tambaye su gwamnati, domin kaga mu aikin mu shine mu kai hari inda suke samun kuɗi su yi wani abubuwan, inda ake samun wanda suke bin su din ma samu yara suna bi suna shiga wannan abu. Ya kamata a tambaye department da ya kamata gwamnati su biya mana. Wannan faɗan ba faɗan a kai musu hari ba ne kaɗai. Kowa ya kamata ya yi aikin shi. Aikin mu shine mu bi su, mu kashe su, mu neme su, mu tabbatar cewa ba su kosa ba. Amma a kowane responsibility din shi shine su providing abubuwan da ya kamata su da yaran mu ba su dinga bin wayannan mutanen ba. Amma me yasa ana kan kashe su suna kan fitawa? Me yasa yaran mu suke joining wayannan mutanen?
Yakin da rundunar sojin Najeriya ke yi da ƙungiyar Boko Haram a yankin arewa maso gabas, yaƙi ne da ƙwararru a fannin tsaro suka ce yana da matuƙar sarƙaƙiya. Amma duk da haka, rundunar ta ce tana samun nasara kan mayaƙan. A baya ma dai, rundunar da ma gwamnatin ƙasar sun sha yin ikirarin cewa sun karya lagon ƙungiyar, amma har yanzu akan samu hare-harenta, musamman a jihar Borno. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC, a Abuja.
Najeriya.
To, rundunar sojin Jamhuriyar Nijar ma ta sanar da kashe wasu mahara huɗu yayin wani hari da suka kai Damana da ke Filinge a yankin Tilaberi. Kazalika farar hula ɗaya ya mutu yayin fafatawa da 'yan bindigar da jami'an tsaron suka yi. Rundunar sojin ƙasar ta ce ta samu nasarar ƙwace makamai da kayan yaƙi da dama daga wajen 'yan bindigar. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Isufu.
Maharan dai sun zaɓi ranar ce ta kasuwar ta Damana ta mako-mako domin su kai wannan hari da zumar haifar da mummunar barna. Dabarun da ƙungiyoyi masu da'awar jihadi a wannan yanki na kan iyakoki uku suka fi so a 'yan kwanakin nan domin gudanar da ayyukan nasu da kuma haifar da tashin hankali da rudani tsakanin al'umma. A ranar Juma'a da ta gabata, yayin da ake tsaka da gudanar da harkokin cin kasuwa na mako-mako, maharan suka shiga garin kan babura masu yawa, a cewar shaidun gani da ido. Sun kai hari a wurare da dama da suka hada da cibiyar kiwon lafiyar jama'a da kuma ma'aikatar magajin gari. Nan take jami'an tsaron da ke wurin suka mayar masu da martani ba da wata-wata ba ta hanyar yin gaba da gaba da maharan. Sun yi barin wuta kan maharan, abin da ya tilasta masu ja da baya. A cewar majiyoyin, an gano gawarwaki akalla huɗu, sannan wasu shaidun sun tabbatar da cewa akwai waɗanda suka samu rauni daga cikin maharan. Da haka, in ji rahotannin, ba a samu asarar rayuka ba a ɓangaren dakarun ƙasar. Amma majiyoyin sun tabbatar da mutuwar wani mutum ɗaya farar hula a harin. Nan take, in ji rahotannin, aka fara gudanar da bincike, sannan kuma jama'a sun shiga rudani da fargaba. Duk dai a ranar ta Juma'a kuma, rahotannin sun ambato cewa jami'an tsaron ƙasa ta Jamhuriyar Nijar sun yi ruwan wuta da bama-bamai kan wata maɓuyar 'yan bindiga a wani yanki na kan iyaka uku a kusa da iyakar Nijar kin da Mali, inda suka yi nasarar kashe akalla 'yan bindiga sama da 60. Harin da aka ce na zaman ramuwar gayya ne kan wani harin da rahotanni suka ambato cewa ya yi sanadiyar mutuwar gwamman sojojin ƙasar a wasu hare-haren kwanton ɓauna da aka kai musu a Tisalatan. Sai dai a nasu ɓangare, hukumomin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun ce ba gaskiya ba ne. Matsalar tsaro dai ta daɗa yin kamari tun bayan juyin mulkin na ranar 26 ga watan Yulin wannan shekara, inda masu da'awar shahadin suka yawaita kai hare-hare kan dakarun ƙasar da farar hula. Tchima Illa Issoufou, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To, yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 17 a Yamai ɗin Jamhuriyar Nijar. Haka lokacin yake a Najeriya. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da wani rahoto akan yawan zubar da ciki a ƙasar Kenya.